Wato yabon gwani ya zama dole, ko kana so ko baka so, dole ne ka jinjina ma wasu wanda suke wasu ayyukan. Ko da zuciya ƙarhe ce da kai, bare ma kana matsayin musulmi mumuni, to dole ne ka faɗi gaskiya a duk inda take. A yau shugaban ƙasar Burkina Faso Kaftin Ibrahim Traore ya ƙaddamar da wasu tarin kayayyakin aiki na noma a ƙasar shi bayan 'yan kwanakin da suka gabata inda ya ƙaddamar da wasu makamantan wannan, sai dai na yau sun sha bamban da sauran. A yau kayayyakin da aka ƙaddamar, kamar yadda aka bayyana, wanda wata kafar yaɗa labarai ta bayyana cewa kimanin miliyar 13 ta Faransifa ne aka kashe aka kawo wannan kayayyakin har zuwa ƙasar Burkina Faso. Ba don komai ba domin a raya noma a cikin ƙasar. Yana so ƙasar shi ya kasance tana daga cikin ƙasashen da suke dogaro da kai har ma suke fidda amfani na noma cikin wasu ƙasashe. Idan ba ku mance ba, alwashin da shugaban ƙasar wannan ya ɗauka shine na ganin cewa ya sanya ƙasar shi ta Burkina Faso ta zamo tauraruwa a cikin ƙasashen duniya ta ɓangaren ƙirƙire-ƙirƙire da samar da duk wasu abubuwa da ƙasar take buƙata, kama daga abubuwan na abinci, abubuwan more rayuwa da kuma abubuwan sinadarai na zamani, haka zalika a fannin technology. A wannan lokaci dai wannan kayayyakin da kuke gani sun haɗa da motoci na huɗa, da motoci na gina, da motoci na ayyuka na garka, haka zalika duk kusan duk wasu abubuwan da ake buƙata wajen aikin gona, wannan kayayyakin da aka ƙaddamar a yau an samar da su, wanda adadin motoci kala-kala daban-daban sun kai 400 da wasu 'yan kai wanda aka ƙaddamar a duk ranar yau, wato duk a ranar yau Talata, kamar dai yanda kuke gani a cikin wannan faifan bidiyon. Shugaban ƙasar ya sha ɗauka alwashi akan cewa zai yi duk mai yiwuwa domin ya ga ƙasar shi da talakawan ƙasar shi sun fita daga cikin kowace irin matsala, wanda babban abin da ya ba ƙarfi a wannan lokaci shine ganin cewa ya samar da abubuwan noma, haka zalika da tsaron ƙasar shi. Ba shakka duk wannan ɓangarorin guda biyu a wannan lokacin shugaban ƙasar za a iya cewa ya samo kan bakin matsala, wato ya samo bakin zaren dukkanin wannan matsantsalin da suke cikin ƙasar shi. Sai dai mu ce Allah Ubangiji ya sanya wannan abu ya zamo alkhairi ga 'yan ƙasar Burkina Faso da ma mu 'yan ƙasashen AES baki ɗaya. Akwai wasu wanda suke bayani akan cewa wai ana samun rabuwar kai ko wasu abubuwa a cikin ƙasa. Yanzu mutum komin mahaukacin shi, komin rashin hankalin shi, ɗan ƙasar Burkina Faso dai ya yi kaɗan ya fito ya ce wannan shugaban ƙasar bai yi shugaban ƙasar da ya shuɗe ba. Ko da iya wannan ayyukan da yake yi, banda abubuwan da ba a bayyana ma duniya, kamar da yadda kuka sani shugabannin ƙasashen AES akwai abubuwan da suke ɓoye ma duniya, ba su bayyana ma duniya. To amma a wannan lokacin dai ko menene akan ka ya kamata ka yarda cewa wannan shugaban ƙasar shugaba ne adali, kuma ya zo ne domin ya gina ƙasa, ba ɓanna ya zo ba, gyara ya zo. Da wannan abu shine muke fatan 'yan ƙasar mu su ba shugaban ƙasar mu da shugabannin ƙasar mu haɗin kai, domin kamar yadda kuka sani yawanci inda shugaban ƙasar yake samo kuɗaɗen shigar shi wanda yake gudanar da wannan aiki, ana samar da su ne ta hannun 'yan ƙasa. Ta hannun 'yan ƙasa kamar ya akwai da dama wanda 'yan ƙasa suna da kuɗi masu hannu da shuni wanda suna zuwa cikin ƙasa suna zuba hannun jari. Haka zalika suna da damar da za su ringa ɗaukar kasansu zuwa na lokaci, baya da haka percentage, wato ribar da za a ringa samu, haka zalika su ma za su ringa ɗaukar wani kaso. Shi bai yarda, bai dogara akan cewa wai dole sai ya kasance gwamnati ce kaɗai za ta yi duk wasu abubuwan ƙaruwa. A'a, kamar yadda kuka sani duniya yanzu ta sauya, ba gwamnati ce kaɗai take da ikon sanya hannun jari a cikin ƙasa ba, ko kuma ba gwamnati ce kaɗai take da kuɗi wanda 'yan ƙasa za su yi amfani da su ba. Duk wani mai hannu da shuni ko kuma mai hali ko mai hanya yana da damar da zai iya zuwa cikin ƙasar shi ya zuba hannun jari. Kamar yadda a halin yanzu ƙasar Nijar da shugaban ƙasar Nijar yake kira akan duk wasu masu hannu da shuni su zo su ba da haɗin kai a yi wannan tafiya domin a ga an samar da abubuwan da 'yan ƙasa suke buƙata, har ma shi mai kuɗin ya samu riba, domin kuɗi a ajiye dai ba su ƙara kansu, kuma da zarar an ce an wuto da su ana business da su ko kuma ana commerce da su, to za a samu riba. Ko ƙasa za ta samu, masu aiki za su samu, shi mai kuɗi haka zalika zai samu nashi. Baya da haka idan ba ku mance ba akwai bankuna, akwai izin, akwai abubuwa da dama wanda shi shugaban ƙasar wannan ya buɗa. Kamar yadda kuke gani wannan cikin wata mota ce, wato kam motoci ne na zamani masu kula da wasu abubuwa na likita da wasu abubuwa. Kai alhamdulillah, babu wani abin da za a ce ma wannan shugaban ƙasar face alhamdulillah, duba da yadda yake samar da abubuwa na more rayuwa. Wannan abubuwan da kuke gani abin scanner ne wanda ake iya diba ƙwaƙwalwar mutum da wasu matsantsalo. Kuma babban abin farin ciki wannan abu za a iya yawo da shi kamar yadda kuke gani, mota ce, passepartout ce, za a iya tafiya da ita duk inda ake buƙatar a tai da ita. Wato kan ba wai irin a ajiye ta ba ne a ɗaki ɗaya ko kuma a wata region guda sai dai duk mai so ya je can. A'a, za a iya amfani nan wannan wata guda tana wannan region ɗin, wannan wata guda tana wannan region ɗin. Za a iya yawo da ita a cikin ƙasa gabaki ɗaya. Kun ga wannan babbar fasaha ce kuma babbar dabara ce. To mu dai fatan mu Allah ya sanya wannan abu ya zamo alkhairi ga ƙasar Burkina Faso da 'yan ƙasa, haka zalika ya zamo alkhairi ga mu 'yan ƙasashen AES. Wata miya aka ce sai dai a maƙota. Allah ya tabbatar da alkhairi.
Lalle a jiya Shugaban ƙasa mai girma Brigadier General Abdurrahman Tchiani ya amshi kundin wato na tattare da bayanan zama da aka yi na ƙasa wanda sarkin Sindar ya bashi a jiya. To lalle wannan kundi da ya gane shi ya yi bayanai wa'anda na farko jawaban da ya sun gamshi mutane. To amma kuma mutane na nan sun shiga wani ruɗani na cewa shugaban ƙasa ya tambaya da a yahe duk abubuwa wa'anda aka yi. To, ita dai ƙasar Nijar tun lokacin shekara 1992, wato lokacin Conférence Nationale Souveraine da aka yi, babban taro na muhawara na ƙasa, an faɗi abubuwa da yawa na asha da mutane suka yi na wannan lokacin, kuma aka tambayi 'yan ƙasa su yahe musu, aka yahe, wannan ya wuce. Aka zo ga juyin mulki na shugaban ƙasa Mamman Usman da marigayin Bare Mai Nasara ya mai, aka zo aka tattauna, aka ce a yahe, aka yahe, wannan abu ya wuce. Aka zo ga mulki na Malam Wanke, Dauda Malam Wanke, da aka zo nan aka yi babbar ta'asa, tunda nan shugaban ƙasa aka kashe, aka ma kashin gilla, marigayin Bare Mai Nasara Ibrahim, a ranar 9 ga watan Afrilu na shekarar 2099, ran Juma'a, aka zo aka kashe shi. Da aka kashe shi aka mai kashin gilla, wa'annan mutane a bisau a bisau har bisa yanzu ba a samu wa'annan mutanen ba wa'anda suka yi wannan ta'asa. Yanzu da aka yi taro, sai taro ya ce to lalle cikin abun da yake buƙata, yana buƙatar wa'annan mutane a zaƙulo su, ko da sun rasu ne, wato a san dai su wane ne wa'anda suka yi wannan ta'asa, domin a bayyana ma zuri'a marigayin Bare Mai Nasara Ibrahim ga wa'anda suka yi. In zuri'a tana yahewa, wahalas ta yahe musu, in kuma ba ta yahewa, a bagadiyar da ya kamata a bata. Ka gani ko? Aka zo ga kudeta na Salou Djibo. Salou Djibo aka zo kuɗi aka ɗauka aka ɗingima mai na ƙasa gaba ɗaya. Aka zo ya yi kudeta, ya zo ya hau da mutane sama, tunda kowa san kudeta da Salu ya yi na Tanja bisa ga harkar tazarci. A'a, ba wannan haraka ba ce. Wa'anda suka tura shi, wa'anda ya hau da suka hau. Da suka hau suka yi shekara 13 saman mulki. Shekara 13 nan, Nijar ta san ta'addanci ne ke ta'addanci. Nijar ta yi asarar rayuka da dama da yawa. Kuma cikin jawabin da ya shi shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya ce ta'addancin kawo shi aka yi. Suwa suka kawo shi? Ai akwai a tambaya ko? Su 'yan ta'adda su suka kawo kansu, jawo su aka yi. Kenan sai da ɗan gari aka cin gari. Kenan wa'anda ke jagororin su suka jawo su suka kawo su. Mutum nawa aka yi asara? Akwai marayu da dama, akwai mata da dama wanda sun yi asarar mazansu, akwai yaran da dama wanda sun yi asarar uwayensu, akwai uwaye da dama da suka yi asarar ɗiyansu. Shin me ke makomarsu? A kuma sa'an nan a ce mutanen ga a dawo, banda taro da aka tsaida, shawarar da mutane suka yi, suka ce Uranium Gate sun ɗauko zancen shi, Mont Grebun da harkar ta'addanci. Shi karan kanshi shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani so biyu yana jawabi, wato interview da mutane sashen Hausa, Zabarmanci, Faranshi duka yayi. Ya bayyana ma mutane da cewa ma shugaban ƙasa wanda ya sabke Bazoum Muhammad shi na da haɗin kai da 'yan ta'adda wa'anda suka zo abun nan. Kenan shi Bazoum in yanzu an ce a yahe, Isuhu a sakai ko kuma a yahe mai saura, kenan shi ma Bazoum Muhammad ai ɗan ƙasa ne ko? Shi ma a yahe mai kuma a maida shi bisa kujera kai. In gaskiya ne. Kenan nan gaba, nan gaba ya ce, ba yanzu ba. Kenan wa'anga na yanzu, abun da nake so 'yan ƙasa su gane, ko kuma shi shugaban ƙasa, shin na yanzu ɗin a yahe musu ne ko gaba in an ƙara yin wata ake yahewa? Don fa in an ce a yahe nan, ko ba gaskiya ba, mutanen nan ban cewa a'a ba a iya yahe musu, amma a kai su gaban kotu a san su wane, saboda a ba gawa kashi dan mai rai ya ji. Shi in ana yahewa cikin duhu ba a san su wane ne ke kulla ta'asa ba, tsakaninka Nijar ta ci gaba haka nan ko da yaushe yi za yau Rabonmu da Conférence Nationale shekara 30 da wani abu. Kullum cikin yahiya yahuwa ake. Talaka kullum arkane shi ke gani. Abdurrahman Tchiani, Allah shi mishi albarka, Allah shi mishi tsawancin rai, Allah shi mishi girma da gabata da wani menene. Mai mu da ya zo muna gani zai hiddo muna anta a wuta, kuma haka ne zai hiddo ta. Amma gaskiya fi sabilillahi, ina roƙo gare shi, wanga abu a kawo mutanen da suka shifka duk wa'anga abubuwa na ta'asa gaban kotu, 'yan ƙasa su san da su, wa'anda suka ci kuɗin ƙasa su maido kuɗin ƙasa, saboda ba su ɗaya ba ne a 'yan ƙasa. Babu wanda adda nationalité ta ƙarhe wani na da taragga bisa Nijar, bare a ce nationalité wane ta ta wane. A'a, duk ɗaya muke. Yanda aka rubuta takarda ka haihuwa bisa papier ram, aka sa tambari, hukuma ta sa hannu, haka kowa an kamai. Kenan ko babu wanda ya wani. In ana so a komo daidai, kenan ya kamata a gudanar da shari'a, mai laihi a bashi laihi ne, mai gaskiya a bashi gaskiya tai. Yanzu shi wanda adda gaskiya in ya yahe ma mai laihi, wahalas, Allah ma zai yahe mai. Amma in bai yahe ma mai laihi ba, ba yiwa yau cilas a ci min da rayuwa kuma a sa ni cilas in yahe ma mutumin. In na yahe mai, Allah ba zai yahe mai ba, saboda Allah yana ganin zuciyata abun da ke ciki. Kuma gobe lahira duk muna koma ga Allah. Ko ya lor kenan mutane ya kamata a ce cikin watan Ramadan muke, shugaban ƙasa ya kamata a ce ‘'yan ƙasa abun da ke buƙatocinsu, kashi bi ma wasu ‘'yan tsigiru wa'anda su ɗaya su tashi suna nuna a'a, shi bi ma ‘'yan ƙasa. Yau fa talaka shi a iko, babu iko in ba ta in farar hula ka koma sai talaka ya zaɓi ka kake komowa. In iko ne kai soji, saboda mi ka shiga soji? Saboda ka kare haƙƙin talaka. Kenan ana musguna ma talakan Nijar, shin shi ta ina? Abun ga shi ke kawo hinjirewa ga talakawa. Duk rashin gaskiya shine ya kawo ta'addanci, ya kawo tawaye, ya kawo komi da komi. Rashin gaskiya ne. Yana aiki da gaskiya a lokacin marigayin Kunci, Allah ji kanshi, da an kai aiki da gaskiya, Kunci shekara nawa yi? Ka taɓa jin an yi wani ta'asa? Ko irin haɗace-haɗacen da ake tsakanin 'yan Nijar babu shi. Ai ba don ana tsoron Kunci ba ne, a'a, don Kunci ya yi adalci kuma ya yi abun ƙwarai, kuma shi yasa kaga ba mu mancewa da Kunci yau, ba mu mancewa da Kunci gobe, kuma muna ba da tarihin alherin da Kunci ya ga ɗiyanmu, su ma su ba jikoki. Ka gani ko har a zo ga tattaɓa kunne, saboda mutum in yayi abun ƙwarai a yaba shi. To muna gani tun da Kunci ya rasu, mutane 'yan Nijar ke cewa ba a samun kamar Kunce, amma mun ga an samu kamatai, amma kila a samu wanda ya Kunce, shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, amma shi ma sai ya kama jiki na yayi kamar Kunce fi sabilillah.